Kwamitin Maulidin bana na shekarar 2023 ya kai ziyara ga Mai Martaba Sarkin Katsina domin sanar da shi irin tsare-tsaren da suka zo da shi. A ranar Talata 25 ga watan bakwai na shekarar 2023, Mai Martaba Sarkin Katsina Dr. Abdulmumini Kabir Usman ya amshi tawagar ta Munazzamatul Fityanul Islam a fadarsa da ke Ƙofar Soro cikin birnin Katsina. Da yake gabatar da jawabinsa, Mai Martaba Sarkin Katsina ya yi maraba da tawagar tare da ba su shawarwari wajen ganin an gudanar da tsari wanda zai zama abin koyi ga sauran al'ummar musulmi, musamman wajen shiga da sauran al'amura da suka shafi Maulidin.
To abin da muka iya da shi, mu tsaya wajen Allah, Allah kuma tsayawa ba wai ta gangan ba, ta bari in yi da a gani. Wallahi da mai wannan duk wani abubuwan da muke gani za su kuranye. To mun rabe, mun te wajen samu, bari in zo, bari in je wajen wani, ai wani sai shi ɗin wa. Duk nan sai mun kwanta mun mutu ba kowa. Lokacin da ranta yi. To sai ka ƙi ɗin gaskiya, sai ka ji tsoro.
Tsohon SA Alhaji Ibrahim Katsina shi ne ya gabatar da takarda mai ɗauke da bayanan irin tsare-tsaren da suka zo da shi a wannan shekara.
Kwamiti wanda dama yana cikin abin da aka so a shirya mai martaba ƙarshen al'udu, an haramta shigan mata da wannan zagayen da waɗannan NDJ da duk waɗannan abubuwa da aka tsara ga su guda 16, wanda an tabbatar su ne ke ake amfana da su a cutar da al'umma. Kuma wannan shawara da martaba ya ba da da faɗa da yi abin lura ne ƙwarai, wanda kuma insha Allah Allah baka nasara, kwamiti zai je tantanna ya ga inda za a ƙara improving. Amma ga wannan takardar wadda Malam Hadi zai ba da in yi bayanin godiya da sauran ƙa'idojin da aka tsara. Tunda yanzu an yi kwamitin marayu, an yi kwamitin zuwa asibiti, an yi kwamitin ziyartar makabarta, an yi kwamiti na kula da al'umma, wanda kamar da martaba faɗa shi ne koyi da sunan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Sannan shi ma ya ba Mai Martaba Sarki tabbacin cewa insha Allah za a yi kamar yadda yake buƙata.
Wannan muhimmin lokaci ne a tarihi. Dalili kuwa, a yau abin da ke cikin wannan fada ta mai girma, kusan ana iya cewa duk Katsina ce tana nan. Saboda babu wuraren da Allah ya sanya wa ɗauko wani mutum ya zama cikin wannan kwamiti ba. Kuma kamar yadda mai martaba ya faɗi cewa kowane ɗayanmu nan da waɗanda ma ba su zo ba, akwai mabiya dubbai a bayansu. To gaba ɗaya da mu da kenan da waɗanda ba su zo ba kenan, a yau ga munan gaban shugabanmu, ubanmu, kuma mun ji abin da ya ce. Ya yi nashi: man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi, fa in lam yastati' fa bi lisanihi, wa in lam yastati' fa bi qalbihi. To alhamdulillahi, kusan waɗannan abubuwa guda uku mai martaba ya yi su gaba ɗaya. Martaba ta biyadihi dama su kaɗai shugabanni suke da ita. Bilisanihi ta malamai ce, kuma ga su a gaban shi. Maganar da suka yi, duk inda suka magana, inda ta gyara ce, da miyan shi suka yi. Sannan ya nuna kuma yana ƙin abin da zuciyar shi. Saboda haka waɗannan martabobi guda uku na wannan hadisi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, duka mai martaba ya cika su.
Daga ƙarshe sun miƙa takardar tsare-tsaren da suka yi na bana don tsaftace hawan Maulidin na bana. Daga cikin tawagar rakiyar akwai SSA Ɗarika Honorable Ɗan Gambo da sauran manyan malamai da alarammomi. Ƙarshen rahoton kenan, Ibrahim Nasir Faskari, Mobile Media Group.